Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kowa ya tashi lafiya kamar da muke lafiya. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da wannan rana ta Juma'a kamar irin ta yau. To ya Allah Ubangiji, alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da ke cikin wannan rana ya Allah Ubangiji Allah ka raba mu da shi. Tsautsayi da hasara Allah ka kiyaye mu, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin maƙiya Allah ka kare mu. To ‘yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri wanda kuma ana shan fama a kai, kuma shi wannan abubuwan da ake shan fama a kai, wato ma'ana wannan cuta, wato ita ma dai ana fama da ita a kai, wato ta hawan jini da yawan za ga ana ta zuwa asibiti da sauransu da duk abin da ya kamata, ka ga dai shiru dai ba a samun sauƙi ko kuma dai ba a dai dacewa a kai. To shi ne muka ce ba mu kawo muku ita wannan aya ta Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu, wato duk abin da ya kamata da muka gaya muku ne a baya, duk abin da aka ce Alƙur'ani ne to shi fa kankat ne wallahi. In dai ka yi tawassali da shi kuma ka yi tawassali ka yi imani da shi, to ka san komai zai iya ma da yardar Allah, ko ba haka ba? Tunda shi abu ne wanda ya tattara komai a cikinsa Alƙur'ani. Ko ma me kake ji, to Alƙur'ani shine komai, na rantse da Allah shine gaba. Duk abin da za ka yi to wallahi ko ma meye ne dai, in dai ka riƙe Alƙur'ani to ka gama komai da yardar Allah. Insha Allahu. To shine muka ce ba mu kawo gudunmawa, ‘yan uwa su daure su yi amfani da shi. In Allah ya so ya yarda za a samu nasara. Ita shi wannan abu da zan gaya da za mu gaya muku, wato ma'ana na ciwon hawan jini ne. Wanda kuma ‘yan uwa yawanci kusan ana fama da shi, ana fama da shi. Kuma yawanci za ka ga aka je asibiti aka je aka abun nan, sai dai fa sauƙi. To shi kuma wannan haka in Allah ya so ya yarda ka rabu da shi da yardar Annabi Muhammadu, in dai aka yi wannan rubutu mai albarka kuma wannan aya ta cikin Alƙur'ani in aka rubuta ta, in aka yi, to insha Allah za a samu dacewa da yardar Allah. Insha Allahu. Shi ne muka ce ba mu kawo ‘yan uwa domin a jarraba a gani, insha Allahu kuma za a samu nasara da yardar Allah. In dai mutum yana fama da hawan jini ko baya barka kana bacci ko kuma yana hawa yana sauka, in dai kana da hawan jini, to in dai kai wannan rubutu mai albarka, in Allah ya so da ka rabu da shi har abada da yardar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai kamar yadda muke gaya muku ne, in za a yi rubutun, wato ko kuma duk abin da muka saki dan Allah a cikin wannan majmu'a tamu mai albarka, in dai duk abin da muka saka dan Allah dan Annabi, duk abin da za a yi a tsaya a yi shi a kan ƙa'idar abun, kuma a tsaya a nutsu a yi abin mai kyau yanda za mu samu nasara gaba ɗaya da mu da ku, ko ba haka ba? Insha Allahu za mu samu nasara da mu da ku gabaki ɗaya akan wannan al'amari. Shi al'amari da kuke gani na sirrika haka, to shi komai dai tsakanin da Allah yana son sirri kuma yana son keɓewa kuma baya son yawan surutu in kana abin. Ko ba haka ba? Kamar yadda muka ta gaya muku ne a baya, duk abin da za ka yi na abubuwa haka wanda muka saki, to ya kamata ace ka keɓe gefe ko kuma yawan surutu, ka daina yawan surutu in za ka yi abubuwanka. To abubuwa gaskiya wato sun fi tafiya, ma'ana abubuwa sun fi ci gaskiya, ko ba haka ba? Ya zamanto ka yi tsaf-tsaf da kai ba komai haka, ma'ana kana abunka dai a gefe dai, ko ba haka ba? Ba wanda zai kalle ka ya ga ma me kake yi da sauransu. Ka san an ce guba ma idan an ce ido ma guba ne, ko ba haka ba? To shine duk abin da za ka yi dai, wato ya zamanto dai gaskiya ka keɓe duk abin da za ka yi, zamanto ka keɓe. To shi wannan sirri mai albarka wanda kuma za a yi shi insha Allahu za kuma a dace da yardar Annabi Muhammadu. Wannan sirri na hawan jini, abin da ya kamata a yi, wato Fatiha ne ake rubutawa. Abin da ake rubuta ta kullum za a rubuta ta ƙafa ɗaɗɗaya, amma a jikin ƙwarya. Wato wancan na ba da shi, shi wancan a bayan ƙwarya ne, shi kuma wancan na rai lafiya ne. Mutum an yi rai lafiya, a yi ma'ana mutum in an nemi magani an nemi rai lafiya ta ƙi cinyewa, to shi wannan ba haka ba ne ba. Shi wannan na hawan jini ne, amma shi ma a jikin ƙwarya ake rubutawa, amma shi a cikin ƙwaryar ake rubutawa ba a bayanta ba. Shi wancan a bayanta ake rubutawa, shi kuma wannan Fatiha ne ake rubutawa a cikin ƙwaryar. In aka rubuta a cikin ƙwaryar, ma'ana in aka rubuta a cikin ƙwaryar ƙafa ɗaya za a rubuta. Kuma ba hannu ake sawa ake wanke rubutun ba.
Kawai za a jijjiga rubutun ne, ana jijjiga, ana jijjiga, da haka da haka har rubutun ya wanke. Kullum za a rubuta sai an yi sati ɗaya, kuma za a yi salatin Annabi ƙafa 200 kullum ɗin. Duk ranar da aka rubutun za a yi salatin Annabi 200, duk ranar da aka rubutun za a yi salatin Annabi 200 insha Allahu. To in dai mutum yana da hawan jini, to in Allah ya so ya yarda, da yardar Annabi Muhammadu, insha Allahu hawan jinin nan ya bar shi, insha Allahu hawan jinin nan da yardar Allah hawan jinin nan ya bar shi in dai aka wannan sirri mai albarka. Saboda ana fama da irin wannan ɗin kuma ana gaya mana, to shine muka ce ba mu sake shi dai, ko ba haka ba, inda ƴan uwa dai za su ƙaru gaba ɗaya. Kuma ita lafiya fa ita ce komai da kuke gani. Mutum in bayi da lafiya, duk dukiyar da ya tara sai ya ga dukiyar nan ba ta da amfani a wajensa. In dai har ba ka da lafiya, ko ba haka ba, in dai ba samun lafiya ka yi ba ka samu lafiya, to lafiya da ita ce komai, ko ba haka ba. Duk kuma abin da za ka yi, in dai aka ce ba ka da lafiya, ai ka ga duk wasu abubuwan ka, ai kawai dai kawai ka kalle su dai ka abin nan ɗinsu, ko ba haka ba. To shine muka ce ba mu kawo muku wannan sirri mai albarka domin ƴan uwa su amfana da shi, domin kuma kowa ya amfana da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuri ilmi. Allahumma aftahna abwaaba fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karim wa kalam ablaka rabbul arshil azim. Ɗan uwa barka.